بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu tashi akan tafsiri na suratul Dur ko kuma wa Dur. Wannan sura ce ita ma makkiya kamar yadda sauran surori na Makka suke, kuma tana bayani ga abin da sauran surori na Makka suke bayani a kansa na abin da ya shahi tauhidi kaɗai ta Allah, da kuma bayani akan abin da ya shahi annabawa, manzanci, abin da aka ce ma risala kenan, nabawiyat, sannan da abin da ya shahi ranar alkiyama, wato tun daga bayan mutuwa da abin da ya biyo bayanta. Ita mutuwa abubuwa da yawa suka biyo bayanta, tun tambaya cikin kabari, tadda mutane, ba da takardu, hisabi, hawan siraɗi, aljanna da wuta. To duk waɗannan suna cikin umurul qiyama, al'amuran alƙiyama waɗanda an wajibi mutum ya yi imani da su. To bismillahir rahmanir rahim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع.
Na'am, ana Allah maɗaukakin sarki kamar yadda muka karanta a cikin surar da ta gabata ta Wazzariya ce. Allah yana rantsuwa da abubuwa waɗanda ya so. Wa ɗur, Allah ya rantsuwa da dutsen Ɗuri Sinin, wannan da Allah ya magana da Annabi Musa alaihi salam a lokacin yana a kansa. To Allah ya rantsuwa da shi. Wa kitabin mas'ur, da kuma littafi abin rubutawa, firaƙin a cikin takarda, manshur, wato wanda take abin da aka watsa ko aka buɗe. Imma zama ana Allah ya rantsuwa da Alƙur'ani ko ya rantsuwa da Attaura. Wal baitul ma'mur, kuma Allah ya rantsuwa da baitul ma'mur. Baitul ma'mur malamai suna cewa wato gida ne wanda ga mala'iku a sama yana daidai da Ka'aba ga mutanen ƙasa. Muna tsawafi ga Ka'aba wanda Allah ya bashi ikon zuwa hajji ko kuma umra. Da su ko mala'iku a sama suna ɗawafi ga Albaitul Ma'mur. To an ce shi Albaitul Ma'mur yana dabra da Ka'aba, kuma mala'iku 70,000 sai duk ke shiga cikinsa suna ibada. Idan suka hita ba su sake da har ranar alkiyama. To kun ga Allah ɗaya san yawan mala'ikunsa da ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san adadin rundunar ubangijinka in ba shi ba. To saboda haka Albaitul Ma'mur wuri na ibada, mala'iku ke bautar Allah a wurin, mala'ika 70,000 sai duk, kuma idan suka hita ba su sake da har abada. To Allah ya rantsuwa da shi. Wa saqafil marfu, da kuma ruhi wanda an ka daga ita as-sama, wagga da ta as-sama gare mu. Wal bahril masjur, da kuma teku wanda a cikakka, ita a ruwa na duniya wanda a teku wanda ta kewaye duniya.
To duk ni a jawabi ga wannan rantsuwa, Allah ya rantsuwa ce inna azaba rabbik, azaba Ubangijinka la waqi'un, mai aukuwa ce ga duk wanda ya cancanci Allah ya mai azaba, Allah zai mai azaba. Kuma idan azaban nan ta zo, malahu min dafi, ba mai tunkuɗewa gare ta. Ai azaba Allah ba mai ikon ce a ai ba ta kama wani, don babu maga isa ga mutum. Na'am.
يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا.
To yaushe wannan azaba ke aukuwa? Yau mata mudu sama'u, ranar da sama take motsawa, maura motsawa. Ai ma'ana sama za ta motsa har a naɗe ta gaba ɗai. Kuma na ɗau sama aka ɗaya sijila lil kutubi ko lil kitab. Ai ranar da za mu naɗe sama, a hitar duk mala'ikun da a cikinta ta kyakkece su hito. Mai da Allah ya ce mata shaqqaqu sama'u bil ghamami unzila al mala'ikatu tanzila. To shine yawma tamuru sama'u, ranar da sama ke motsawa maura motsawa, wata siru jibalu, duwatsu su ɗaga daga inda suke suna tahiya saira tahiya. Na.
فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون.
To a wannan rana fawailun, wato tsananin azaba ya tabbata yau izin wannan rana lil mukazzibi ga waɗanda suka ƙaryata manzannin Allah. Allazina waɗannan hum su fi khawlin a cikin ɓanna yal'abuna suke wasa, ai koyo su suna maganganu suna kutsawa suna izgili da maganganu daban-daban da izgili da addinin Allah. Na'am.
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
To yau mai da ƙuna ranar da ake tunkuɗa su ila nari jahannama zuwa ga wutar jahannama da a tunkuɗawa da tsanani. Ai ma'ana za a tura su turawa mai tsanani. To bayan an tunkuɗa su sun shiga cikin wutar jahannama, za a ce masa hazihin nar, wannan ita ce wuta Allah ce wannan kuntum da kun ka kasance biha da ita a can duniya to kazzibuna kuna ƙaryatawa kuna ganin cewa babu ta. Na'am.
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
To idan aka shigar da su wuta za a tambaye su, shin afa sihirun haza? Yanzu wutar gada kun ka shiga shin sihiri ta? Am antum la tubsiruna, ko ba ku gani? Islawa ku shige ta ita wannan wutar. Fasbiru ku yi haƙuri a cikinta, aw la tasbiru ko kada ku yi haƙuri, sawa'un alaikum duk abu guda ne. Tunda ba makawa dai ga zaman su cikin wuta, da sun yi haƙuri da ba su yi haƙuri ba duka ɗai. Inna ma tujzauna, ana yi muku sakayya da ma kuntum ta'malun, abin da ya zama kuna aikatawa. Na.
إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
To bayan da Allah maɗaukin sarki ya yi bayanin su waɗanda sun ka shiga wuta, aka ce ko su yi haƙuri ko kada su yi haƙuri duka ɗai ta suya ne an daidaita. Innal muttaqina, masu tsoron Allah, fi jannatin suna cikin aljanna wa na'imin da ni'ima, fakihi kuma suna masu wato suna cikin aljanna da ni'ima, fakihina suna masu jin daɗi bima atahum rabbuhum, da abin da ubangijinsu ya ba su. Wa waqahum rabbuhum, ubangijinsu ya kiyaye su da azabar jahimi, azabar wuta. Na.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
To za a ce masu a cikin aljanna kulu ku ci wa sharabu ku sha hani'an, kuna waɗanda aka faranta ma rayuwa, ai ma'ana kuna cikin jin daɗi da ni'ima, kuna masu farin ciki. Wannan ni'ima kun same ta bima kuntum ta'malun, a dalilin abin da ya zama kuna aikatawa na bautar Allah a can duniya. Muttaki'ina, su 'yan aljanna suna gigincire ala sururin akan gadaje masfufa waɗanda an ka tsara. Wannan gado yana bi ma wannan, wannan yana bi ma wannan, wannan yana bi ma wannan. Wa zawajnahum, Allah ya ce mun aurar da su bi hurin iyin, da 'yan mata waɗanda suke kyawawa masu manya-manyan idanu farin nan da baki, su aka ce mahurin iyin. To duk mun aurar da su da waɗannan 'yan mata. Na.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
To Allah ya ce wallazina amanu, waɗannan da suka yi imani, wattaba'atuhum zurriyatuhum, kuma zuriyarsu suka bi su bi imanin da imani, ai ma'ana su sun yi imani, ‘ya'yansu da jikoki da matansu su ma sun yi imani. To Allah ce alhaƙana, za mu riskat bihim da su zuriyatin ko zuriyatin, za mu riskar da zuriyatan zuriyarsu. Wa ma alatnahum, ba mu rage masu min amalihim ga aikin su min shay'in na wani abu. Abinda ake nufi da wannan aya shine wani na samun albarkar wani a cikin aljanna. Ma'ana yana yi wa iyaye sun yi imani sun bauta ma Allah, sannan ‘ya'yansu su ma sun yi imani sun bauta ma Allah, amma bautar da sun kai bata kai ta iyaye ba. To sai a ɗauki ‘ya'yan a kai su inda aka kai iyayen don girmamawa ga iyayen, ko da yake aikinsu bai kai na uwayen ba. Haka kuma yana yi wa ‘ya'ya su sun kai aiki wanda a gaya matuƙa, amma uwayensu ba su yi ba. To sai a ɗauko uwayensu ku su samu albarkar ‘ya'yan, a kai su inda aka kai ɗiyan, ko da yake aikinsu bai kai na ɗiyan ba. Haka miji yana yiwa ya yi aiki wanda an bautar Allah gaya, matarsa ita ma ta bauta ma Allah amma ba ta kai ina aikin mijinta ba. To sai a ɗauki matar a kai can inda mijin don girmamawa ga mijin. Yana yiwa ita mata ita ta bauta ma Allah gaya matuƙa, amma mijinta bai cimma wannan matsayi ba. Shi ko sai a ɗauko shi a kawo shi inda matar, ko da yake aiki ne bai kai nata ba. Saboda kowane yana samun alfarmar wani. To shine nan Allah maɗaukin sarki ya ambata alaƙana bihim zuriyatan wa ma alatanahum, ba mu rage masu ba mai amalin ga aikin su. Su waɗannan da adda matsayin babba, ba aikin su an ka rage ba, an ka ba waɗanga na ƙasa, an ka ɗauki na ƙasa ɗin aka kai can. A'a, girmamawa ce kawai. To shine ma'ana wa ma alatnahum min amalihim min shay'in, ba mu rage komi ga aikin su ƴaƴan ba, ko uwayen ko mazajen ko matan. Kullum ri'in, kowane mutum bai ma kasaba ga abin da ya aikata na alhairi ko shari, rahinin jingina ne, ai ma'ana ana kama shi da abin da ya aikata. Na.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
To Allah ya ce waɗannan ‘yan aljanna wa amdadanahum, mun ƙara masu daga lokaci ba zuwa lokaci, daga lokaci zuwa lokaci, bi hatin da duk abubuwa na jin daɗi na marmari, wa lahamin da nama, Mimma yashtahuna, wanda suke shawa, naman tsuntsaye suke buƙata, ko naman raguna, ko naman awaki, ko naman raƙuma, ko wani irin nama, ko kihi, ko abin da ya kama da haka, duk ba sai sun biɗa ba, ana ta kawwa, ana ta kawwa. Saboda haka babu talauci, ba wani abu da ake nema a samu a ce ba a samu ba. To shi amma ana cewa mimma yashtahu nan mai tafsiri ya ce illa mai sarri bi ɗalabi, ko ba su bayyana biɗa abin ba za a kawo masu. Yatanaza'una, suna miƙeƙeniya, ai wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, fiha cikin aljanna da ka'asan kaf kaf na giya lalagan, wanda yake cikin giyan nan babu yasassan magana fiha cikinta, ba sha za a yi ka bugu ba, ka rasa sanin abin da kake faɗa, sha mana lalagan fiha. Wala ta asimun, kun babu wani zunubi da ke riskan mutum a wajen shanta. Na'am.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
To su ‘yan aljanna wa yadufu alaihim wurdanu, akwai waɗansu samari da an ka tanada bakin shekara 33, to su ka sabe a cikin aljanna, kuma suna nan da samartaka su har abada. Ga irin yadda an ka ambaci kyawansu, Allah ya tanade su don wannan aiki. Shi ma'anar wa yadufu alaihim gilman, ai waɗansu samari suna kai da kawo gare su, lahum nasu, ka annahum, kamar su samarin nan da an ka tanada da kyawu da tafshin jiki, kamar lu'ulu'un lu'ulu'i ne makanunu wanda an ka ɓoye a cikin ƙumbatai, ai ma'ana suna haske a kuma jikinsu na da tafshi kamar lu'ulu'i da an ka ɓoye a cikin ƙumbarsa. Na.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم.
To ‘yan aljanna in suna cikin aljanna suna jin daɗi, Allah ya ce wa aqabala ba'dhum, sashen su ya huskanta ala ba'din ga sashi, ai ma'ana suna fuskantar juna suna tattaunawa, yatasaaluna suna tambayar sashen su abin da ya kawo musu wannan ni'ima ta jin daɗi zaman da sun kai a duniya, yadda sun ka bauta ma Allah. To shine suke tambayar junansu, ƙalu za su ce ma junansu, ai wannan ni'ima ta samu gare mu domin inna mun kunna mun kasance qablu gabanin isowar mu nan lahira, fi ahlina a can ga iyalanmu a duniya, mushfiqin muna jin tsoron azabar Allah. Duk wani abu da muke aikatawa muna ƙoƙarin mu kauce ma abin da Allah ya hana don kada mu haɗu da azabarsa. Haka suke ambata ma junansu. To za su ce kuma inna wato famanna Allahu alaina, Allah ya yi baiwa gare mu da gafara, ko kana ya kiyaye mu azabar samumi, azabar wuta wadda ke shiga a cikin kahohin jiki har ta kai cikin jiki ta kai ga zuciya, ta ka ce ma azabar samu. Da abin da asam sai Allah ce fi sammil khiyadi, ai ga kafan allura. Saboda haka jiki shina da hanyoyi waɗanda iska ke shiga. To wannan iska na azaba yana shiga har ya kai a cikin zuciya. Sun ka ce Allah ya kiyaye mu ga wannan azaba wanda ke shiga a cikin kafofin jiki har ta kai ga zuciya. Na.
إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.
Kuma sun ka faɗi wani dalili na shiga su aljanna, suka ce inna mu kunna mun kasance na da'uhu muna bautar Allah mun kaɗaita shi, ba mu bauta ba mu haɗa shi da wani ba, wato muna bautarsa shi kaɗai. Da wannan innahu lalle Allah huwal baru, shi an mai alhairi, ai mai kyautatawa, mai gaskata alƙawarin da ya yi ma bayansa, arrahimu kuma mai jinƙai wanda ke rahama sai abin nan ta girma. Na.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
To Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka ci gaba da wa'azi ka ɗore a kansa. Fa zakir, wato ka tunatar, kada ka bari don duk maganganun da aka yi ma, ko a ce a mahaukaci kake, ko a ce boka kake, ko a ce mawaƙi kake, duk waɗannan Kada su sa ka bar kira zuwa ga Allah. Mai da'awa duk abin da ake faɗa game da shi aiki na Allah ya kai, ba zai damu da duk abubuwan da za a ce game da shi ba. To shine Allah ce fa zakir, ka tunatar, fama anta bi ni'imati rabbika, baka kasance da ni'imar da Allah ya yi ma ba, baka zama bi kahinin boka ba, wala majanun, baka zama kuma mahaukaci ba kamar yadda suke faɗa. Na.
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
To am yaquluna, ko suna cewa eh haka suke faɗa, don wannan am tana da ma'anar bal, ai ma'ana suna faɗa cewa manzon Allah sha'irun mawaƙi na. Na tarabbas bihi raibal manuni, abinda muke saurare ga rai musibbun zamani su gama da shi. An yi mawaƙa irin su Imru'ul Qais, irin su Nabiga, irin su Zuhairu, irin su Alƙama da sauran ire-iren su sun zo sun wuce. Saboda haka suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mawaƙi na zai wuce kamar yadda waɗancan mawaƙa na farko sun ka zo sun ka wuce. To shine ma'anar suna cewa abin nan mawaƙi na muna sauraren musibbun zamani su gama da shi ya wuce kamar yadda waɗancan mawaƙa sun ka wuce. To Allah ya ce kulka ce masu tarabbasu, ku saurara, ai ku saurari cikawa ta ko mutuwa ta. To ai ni ma tunda mutuwa ai ba a shan mata da ita, rigata ta kowa. Fa inni ma'akum, ni ma ina tare da ku minal mutarabbisina, cikin masu saurare. In ma a nan duniya ne za ku ga shin ni musiba za ta ɗauka ko ku. Na.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون.
To aka ce am ta'muruhum ahlamun, shin hankulan su suke umurtar su bi haza da waɗannan maganganu na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mai sihiri ko boka ko mawaƙi ko mahaukaci? A'a, ba hankulan suna umurce su da haka ba. A abu ne wanda yake dai ɗagawa ce ƙetare iyaka. To shine Allah ya ce amhum qaumun dagun. Am ɗin nan tana da ma'anar bal. Aka ce ba hankulan suka umurce su da haka ba. A'a, su hum su qaumun mutane ne dagun waɗanda suka ƙetare iyaka. Ai ƙetare iyaka ya kawo musu haka, amma ba babin hankali na ba. Na.
أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون. فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
To am yaqulun, koko suna faɗa ta ƙawwalahu cewa manzon Allah shi ya ƙaga alƙur'ani. To manzon Allah ba shi ya ƙaga alƙur'ani ba. Bal la yu'minun, abinda dai ba su imani da Allah, ba su imani da alƙur'ani don girman kai. To in ko har sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ƙaga alƙur'ani, balarabe ne, su ma larabawa suke, suna da gwaninta ta larabci, suna da fasaha da balaga, duk wani abu suna da shi wanda an na larabci. To in sun ce Annabi ya ƙaga alƙur'ani, to su ko fa ya tubi hadisin, su zo da wata magana ƙagagga mislihi wadda ta zama kwatankacin alƙur'ani, in kanu sadiqina, in gaskiya suka. Na.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون.
To am khuliqu, ko an halicce su min gairi shay'in, ba da mahalicci ba, su sun kai kawunan su. Ba mai cewa shi yake ne. To amma ana tambayar su, shan su suka yi kawunan su ba wanda ya yi su? An abin nan am khuliqu min gairi shay'in, shan an halicce su ba da mai halitta ba? Am humul khaliquna, ko su sun ka halicci kawunan su? Ba a taɓa yin abu a ce babu wanda ya yi shi ba. To am khalaqus samawati.
أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون.
To am khalaqus samawati, ko su sun ka halicci sammai wal arda da ƙasa. Ba wanda ya taɓa buga ƙirji ya ce shi ya sama da ƙasa. To ya tabbata babu wanda ya halicci sama da ƙasa illa Allah. To in sun tabbatar da haka, missa ba su bauta tai? Bal la yuqinun, aka ce a ba su yi yaƙini ba, da sun yi yaƙini da sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون.
To am indahum, koko a wajen su khaza'inu rabbika, su adda taskokin Ubangiji na annabta, su ce su ka ba da annabci. To in ya zama da su ka bayarwa, sai ce to suna da dama su keɓe wanda sun kaso ya zama shi a annabi, ko a ba wanda suka so. Ko a su adda taskokin Allah na arziki, da ya zama su adda, sai su ce to a ba wani, kada a ba wani. To duk waɗannan ba su da su. To Allah ya ce an humul musaidiru, ko su adda iko suna yin abin da sun ga dama, su aikata abin da sun kasu. Na.
أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
Am lahum sullamun, ko suna da tsani kwaranga wadda suke hawa zuwa cikin sama, yastami'una fi, da suke sauraron maganganun mala'iku da abin da Allah ke aikowa ga bayansa. Ai ma'ana shin suna hawa ne zuwa cikin sama har su saurari abin da Allah ya aiko ga mala'iku wanda za a kawo ma annabawa? Wannan abu da suke saurare shi ya ba su dama su yi jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna da wannan. Am lahum sullamun, ko suna da kwaranga, yastami'una fi, da suke saurare. To in suna da, faliyati mustami'uhum, waɗannan da sun ka hau zuwa sama ɗin sun ka sauraro, su zo bi sultani, da hujja, mubinin, bayyananna su kawo. Na.
أم له البنات ولكم البنون أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
To kafirai ba su gushe ba, musamman kafiran Maka, suna cewa Allah yana da ‘ya'ya, su ne mala'iku kuma mata na, kuma ‘ya'yan Allah ne. Shi abin da suke cewa. To shi ne nan Allah ya ce amlahul banatu, shin shi adda ‘ya'ya mata waɗannan da ba kusu? Wala kuma banuna, kuko ku adda ‘ya'ya maza? Allah ya ɗaukaka ga abin da sun kariya. Am tas'aluhum, ko kana tambayar su ajaran jinga, kana neman su baka wani abu bisa ga abin da ka zo da shi na Alƙur'ani, cewa sai sun biya ka sannan za su yi imani. Fahum min magaramin, a dalilin biyan wannan kuɗi ko biyan abin da kake nema gare su, musqaluna, su zama an nauyaya masu, ba su miƙa wuya, ba su imani. Shin haka ne? To duk babu ko ɗaya. Na.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون.
To am indahumul gaibu, shin ko suna da gaibi, shi a ilimi na Allah wato wanda a ɓoye, ya zan fahim yaktubuna, daga ilimin nan na gaibi suke rubutu, wannan shi ya ba su damar jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama a dalilin sun san gaibi? Babu wannan. Am yuriduna kaidan, ko a'a suna neman wata dabara ta halaka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar irin yadda sun ka tattauna a Darun da Dauci, gidan shawara, na cewa ko a ɗaure Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a'a a kashe shi, ko a sa ya bar gari. To shine ma'anar am yuriduna kaidan. Falladina kafaru, waɗannan da suka kafirta, humul makiduna, su ake rinjaya ga tasu dabara. In sun yi dabara, dabara su ba ta kaiwa ta Allah ta yi ƙarfi, ita ka rinjaya.
أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون.
To am lahum ilahun, ko suna da wani ubangiji gairullahi, wanda ba Allah ba? Babu shi. Subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah an ma shirku daga abin da suke shirka da shi na gumakansu. Na.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
Wa in yarau, idan suka ga kisfan, wani sashi, minas sama'i, daga sama, saƙiɗan, zai faɗowa, kamar yadda sun ka ce fa asqit alaina kisafan minas sama'i, sun ka ce har ƴan azabar gaskiya ta ka sa wani yanki na sama ya karike ya faɗo muna. To da sun ga irin wannan da ba su yadda ba.
Ya ƙulu, za su ce wannan sahabin girgije ne markun, wanda yake sashen su saman sashi, wanda zai yi mana ruwa na sama, ba na azaba ba ne. Na'am.
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
To Allah madaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam fazarhum, ka ba su, hatta yulaqu, har su haɗu da yawman yinin su, Allah bi fihi yus'aquna, wanda za a halaka su a ciki. Allah ya ce ka ƙyale su har zuwa yinin nan da Allah zai karɓi rayukansu, sannan su iske Allah a ranar alkiyama a yi musu hisabi da abin da sun ka aikata. Na.
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
To idan wannan rana ta zo, yau mai yini na da la yughni anhum kaiduhum, da duk wata dabara ta su ba ta kare su ga komi da shay'an wani abu, ai ma'ana dabara su ba ta kare musu komi, kuma yan azaban nan ta zo, wala hum ba su kasance yunsarun, ana agajin su ba, ai ma'ana babu wani mai ikon ya taimaka musu ya hana azaba Allah ta kama su. Na.
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون.
To Allah ya ce wa inna lillazina zalamu, lalle ga waɗannan da suka yi zalunci ta hanyar shirka da Allah, to suna da azaban azaba duna zalik, banda azaba waccan ta lahira, suna da azaba nan duniya da za a ɗanɗana musu, kamar yadda waɗannan kafirai na Maka aka ɗanɗana musu fari, aka ɗanɗana musu azaba a lokacin yaƙin Badar, an ka kashe manya-manyan su. To shine Allah ya ce ga waɗannan da sun kai zalunci da kaji suna da azaban azaba duna zalik, kuma da bayan waccan, walakin na aksarhum, amma mahi yawan su la ya'lamuna, ba sani ba. Na.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. صدق الله العظيم.
To Allah ya ce wasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri ga hukuncin Ubangijinka da jinkirta masa da yayi, kada ka damu da wannan. Fa innaka bi a'yuna, kana na akan kiyayewan mu, muna ganin duk abin da ke gudana, muna tsare da kai. Wasabbi, amma abin da za ka yi, ka yi tasbihi bi hamdi rabbika, kana gode ma Ubangijinka, ko subhanallahi bihamdi, subhanallahi bihamdi, subhanallahi bihamdi, hina taqumu, lokacin da ka tashi, in ma daga bacci ko daga wurin zamanka, kamar yadda manzon Allah ke ambata subhanaka allahumma bihamdika astaghfiruka Allah wa atubu ilayka, ashhadu an la ilaha illallah astaghfiruka wa atubu ilayka. To shine ka tsalkake kana gode ma Ubangijinka hina taqumu, lokacin da ka tashi, in ma daga bacci ko daga wani zama. Wa min al-layli, da dare, fasabbihu, ka tsalkake shi, kai dibaran nujum, da kuma bayan faduwar taurari, shine wato lokacin sallah asuba, ko kuma abin da aka nuni da waɗannan ayoyi, kai sallah wato magarib da isha'i da kuma asuba, da kuma gabanin faduwar rana kai azzuhur da la'asar. Ala kulli hal akwai fassarori, amma dai waɗansu malamai sun tayi akan tasbihi, akan haƙiƙanin tasbihi shi aka nuni, ai ma'ana ya tsarkake Allah. To alhamdulillah. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Assalamu rahmatullah.
Wannan yana son ya san matsayin shari'a game da wannan al'amari. Ya ce ya lura da waɗansu halaye waɗanda ba su da kyau ga iyalin makwabcinsa ko ɗan uwa. Ya ce yana iya sanar da ɗan uwan ko kuma makwabcinsa kan waɗannan halaye marasa da kyau. Ya ce yana gudun ƙila idan ya magana abin yana iya dawo da wani sabon salo ko wani al'amari mara kyau. Ya ce mene ne mafita?
To in dai ɓanna ce babba wanda shari'a ta haramta, to babin nasiha yana da kyau ya sanar da shi, kuma ya ce ba ya kawo ne don wani abu ya auku ba, amma don babin maslaha, abin da ka gyaruwa shi gyara, ba ya kawo don ko don ya saki matar tashi ba ko kuma wani abu ya faru. Amma ƙyalewat ba ya da kyau don bai zama nasiha ba in ya ƙyale.
Tunda ya ga ɓanna ce, kuma an ce mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi har zuwa ƙarshe. Da sai fa in abin nan ya zama ɓannar da zai jawo ta yi wanda yake son a gyara, to wannan an ce idan ɓanna ta bayyana ya zama in ka zo ka gyara ita ɓannar za ta jawo wata babba wadda ta fi wannan, to sai ka batta. Ba don an yarda da ita ba, illa ko yaushe an ce in ɓanna biyu ta haɗu to a yi ƙarama ya a yi babba. To in ya zama zai jawo wata ɓanna fiye da wannan da kaka son a gyara, to sai a bari.
Wannan kuma ya ce wani ya ara mai kuɗi 20,000, ya ce ya zo ya tarar da ya rasu kuma iyalai ne ba su kusa. To zai je garin su ya kai ma magada ko a yi mai sadaka da kuɗin?
To idan ya san dai inda iyalan suke ga irin wannan zamani, abu na mai sauƙi ya sadar da saƙo gare su, ba sai ya tashi takana zuwa ga gari ba. Inda kila in aka san inda suke tabbatar da magadan ne, kaga kila akawun kawai za a nema sai ya tura. To saboda haka nan babu magana ya yi masa sadaka da su sai inda ba a san inda magadan suke ba. To na aka magana ya yi mai sadaka da abin nan, amma tun da an san inda suke su adda haƙƙi, to ya sadar da haƙƙin nan ga masu shi a abin da ya tabbata.
Sannan ya ce yana yawan shiga gidansu ba da sallama ba, yana so a taimaka mai da addu'a, kuma yana so malam ya yi masa addu'a idan Allah ya sa ya sami benefit na retirement nashi, Allah ya sa musu albarka in an biya shi.
To, ai magana samun benefit ya yi nashi gida daban, magana sallama daban. Ya yi ƙoƙari ya rinƙa yin sallama ya ƙiba rayuwa ta yi. To sannan Allah shi hore mai kuma shi gida ɗin. Na'am.
Wannan kuma ya ce shin ko ya halatta mijin mata biyu ya haɗa kai da likita ya yin dashen ciki, ya ɗebo ƙwai na haihuwa ga mata guda ya saka ma mata guda ba tare da sanin kowace su ba?
Shi abba wa abba ya haihuwa?
A ba haihuwa bai ba, cewa ɗaya kawai yana da mata biyu, ko ya halatta ya yi dashen abin ga kwan haihuwa ga mata guda na ɗebo ga mata guda ba tare da sanin.
To ai kaga an ka ɗau wa uwar yaro cikin su, wagga an ɗebi ƙwan waccan, ita ko wagga an sa ga mahaifa wagga wa uwa. Kaga akwai matsala. Amma in ita za a ɗiba shi abin ga ita aka haihu, amma aka ɗibi maniyyi ne a haɗa a sa mata ita cikin mahaifarta, to wannan kaga ja'izi na tun da shi an miji.
Wannan kuma ya ce yana samun damuwa, ya ce ko yana iya cewa roƙi Allah ya karɓi rayuwa sai akan halin da yake ciki?
Ba ya halatta. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku ya roƙi mutuwa don matsalar da ya samu ta rayuwa. Ba kamar irin yadda Turawa su ana ganin mutum ya wahala ga rayuwa wannan iya wasiyar cewa ko a yi mai wata allura wanda zai mutu. Mu ba haka muke ba a musulunci. Manzon Allah cewa ya kada ɗayan ku ya roƙi mutuwa da lorin na galabi don wata wahala da ta sadu da shi. Amma har in ba makawa ya ce Allahumma ahyini ma alimta al-hayata khairan li wa tawaffani idza alimta al-wafata khairan li. Allah ka karɓi rayuwata idan mutuwa ta yi alhairi garan, in kuma ka rayar da ni idan rayuwa ta yi alhairi gare ni. Wannan shi abin da an ka ce musulmi ya yi. Amma bai halatta musulmi ya ce Allah ya karɓi rayuwarsa sai ga halayya guda. An samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza aradta bi qaumin fitnatan faqabilni ilayka ghayra maftuni. Idan addinin ka yana cikin haɗari ka san baya tsira, to nan don ka roƙi mutuwa ba laihi na ba, domin mai addini shi akan gaba ga rayuwa. Na.
Wannan ya ce an ce idan mutum zai bayar da sadaka ko kyauta kada ko hannun hagu ya sani. Ya ce amma sai ga shi yanzu a cikin Ramadan masu ba da kyaututtuka ana ta ɗauka ga yanar gizo ana ta yaɗawa. Ya ce shin wai wa ake so ya gani, Allah ko mutane?
To, ba haka abin yake ba. Wato cewar da aka yi akwai mutane bakwai waɗanda ke shiga cikin inuwar Allah ranar alkiyama, kuma ranar da babu inuwa illa ta shi. Daga cikinsu akwai wanda ya yi sadaka da hannunsa na dama, hatta hannunsa na hagu iyakar tare annan bai sani ba.
To yanzu misali idan mutum ya ba da sadaka, ya danganta ga mi an niyyarsa. In ya ba da sadaka don Allah, amma kuma ƙila an ɗauka an ka yaɗa da manufar waɗansu a ƙarfafa masu su masu bayan, wannan babu laifi gare shi. Akwai Masar da za ka yi sadaka bayyane ta hita ɓoye domin ƙarfafa waɗansu. Amma in a manufarka ta zuciyarka a ce wane ya yi kaza, shi an manufarka, to wannan kaga ya zama mutum ba shi da lada ga wannan. Amma in zuciyarka kai ka yi don Allah, amma yaɗa wadda an kai za ta sa waɗansu su ƙarfafa su ma su yi irin wannan, to wannan bai cutar da ladarka a wurin Allah.
Saboda yanayin lokaci sai mu sa.
Wasu alhamdulillah. To ya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo ga wannan lokaci. Farko akwai zakatul fitri, zakar fidda kai, wadda farillata kamar yadda zuwa a cikin hadisi manzon Allah ya farlanta ta, kuma sa'ina aka bayarwa mudannabi 4 ga kowane mutum wanda an musulmi, namiji ko mace, ƙaramin mutum wanda bai balaga ba ko babba wanda ya balaga, ɗa ko bawa, duk ana hitar masu. Sannan an faɗi hikima ga hitar da ita, ta zama ɗuhuratan lissa'imi, tsalkakewa ga mai azumi minan lagawi wa rafasi, daga wata yasassan magana ko ta alfasha da yayi. Sannan wa umatan lil masaki, ta zama abinci ga talakawa. Kuma ana ba da ita ranar sallah kafin a hita zuwa idi, saboda a cikin wannan hadisi na Ibn Abbas ya ce fa ma addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula wa ma addaha ba'da salati fa hiya sadaqatu min as-sadaqat. Wanda ya ba da ita kamin a hita idi ta zama zakka karɓaɓɓa, wanda ya bari sai da aka dawo aka ce ba ta da bambanci da sauran sadakoki. To shi yasa waɗansu malamai ke ganin in ma haka bari aka dawo idi sannan ka hitar, kamar zakkarka ba ta yi ba. Amma akwai daga malamai suka ce a wannan hadisi ka shaida na don kada ka yi sassauci ko ka yi jinkirin bayarwa, amma ko da in uzuri ya gitta aka dawo idi kan bayar da ita ta yi. Ana fitar da ita ga abinci wanda mutanen gari suka fi ci, a gero ne, shinkafa, dawa, masara, alkama, riɗi da dai sauran ire-irensu. A yan ana cin abinci ya kai biyu ga gari, amma guda ya fi guda daraja, to ya zama talaka kake sai ka hitar ga wanda an na ƙasa, zakkarka ta yi. Amma in ana cin abinci biyu ga gari, ga wanda ya fi daraja ga kuma wanda an na ƙasa, kuma kana da halin wanda an da daraja, sai ka komo ga na ƙasa, to nan zakkarka tana da ayar tambaya, domin ka yi ma Allah ruwa. To don a kula da wannan, kamar nan gare misali akwai masu cin shinkafa ko yoshi, amma kila don yi ma Allah ruwa sai su ce a kawo musu gero su hitat. To kun ga wannan aibi na, don a kula da wannan. A lokacin hitar da ita an yi bayanin cewa safiyar idi ko kuma daren idi. Malamai sun ce ja'iz ya halatta a hitar da ita kwana 2 ko 3 kafin ranar idi, don wanda bai da hali ya zama ya samu an ba shi ya zama ya fitar. Amma in ranar idi ta kama baka da komi illa abincinka na yini, kuma ba inda za ka samu, kuma ko da ramce kai baka da halin biya, to wannan zakka ta faɗi gare ka. An yi bayanin cewa azumin Ramadan yana rataye ba a karɓarsa sai da zakatul fitri. Saboda haka duk wanda adda hali ya yi tattalin abin da zai hitar da zakatul fitri. Mutum ya fitar ma kansa, matansa da 'ya'yansa waɗanda ba su balaga ba. Waɗanda suka balaga in mutum ya hitar musu babi na taɗawwa'i ya yi aiki na nafila. Amma duk wanda ya balaga shi an wajibi ya hitar ma kansa da zakatul fitri in dai lahiyayye yake yana da hali. To amma in kuma ya zan baya da hali, uba ya hitar mai kowane uba ko wani kuma ta yi.
To wannan shine abin da shahi ita zakatul fitr. Bayan zakatul fitr, in azumi ya wuce, akwai azumin sitta Shawwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya azumin Ramadan ya biyo da kwana 6 a cikin watan Shawwal yana da lada kamar wanda ya azumi shekara. Ramadan yana daidai da wata 10, waɗannan kwana 6 suna daidai da wata 2. To saboda haka wannan azumi mustahabbi na, an so, ba wajibi ba. In Allah baka iko kai, kana iya jerawa shidda jere, kuma kana iya rarrabawa. Amma kuma ka samu ikon jera su yahi, kuma in ka samu iko da yin sallah yau gobe ka tashi da shi kuma yahi. Amma dai in ka yi shidda ɗin a cikin Shawwal ko ta a ka yi su, in ma attana Alhamis attana Alhamis, to kana da wannan ladar da an ka ambata. Kuma azumin mustahabi na kamar yadda bayani ya gabata. Akwai daga malamai masu cewa in uzuri ya gitta har Shawwal ya ƙare baka samu yi ba, kana iya ranka su ko da ba cikin Shawwal ba. Wannan magana tana nan cikin littattafai na Malikiya kamar Harashi da Haɗa sharhin Muhtasar. Akwai daga malamai suka ce wanda adda ramku shi ma yana iya yin sitta Shawwal kafin shi ramku. Haka kuma mutum na iya amfani da ranakun ramku. Muƙaddarta misali ana bin ka azumi 6 baka biya ba, to sai cikin Shawwal kana iya tashi da niyyar ramko ya isan ma ga sitta Shawwal. Da in ka yi waɗannan 6 na ramko su isa ma ga sitta Shawwal ya yi. Malamai sun ba da misalai daban-daban game da wannan babin ibada. Misali kamar wanda adda wankan janaba ga ya juma'a ce, to yana iya wankan janaba ya isa mai ga na juma'a. Ko wanda ya shiga masallaci, an ce kafin ka in ka shiga masallaci kada ka zauna sai ka yi nafila raka'a 2, sai ka shiga an tadda farilla, wannan farilla ta isa ma ga gaiso masallaci. Ko wanda ya iso ga miƙati, an ce ka mutum ya ɗaura harama ta umra ko hajji sai ka yi nafila raka'a 2, sai ya dace da lokacin sallar farilla kai sallar farilla ta isan ma. To haka da yake ga abubuwa daban-daban. To waɗannan su ne abin da shafi ibadodi na lokacin sallah, zakatul fitr da sitta Shawwal. Sai idi. Ranar idi shi ma ibada ce ta musulmi wanda ake son musulmi su bayyana da kama kyakkyawa zuwa masallacin idi. In za a je masallacin idi kabbarori aka yi, ba ta yi aka yi ana hira ba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, har a isa masallacin idi. Kuma lokacin da liman ke huɗuba ta idi in yana kabbarori, shi ma an so mutum shi kabbarori. To waɗannan ita ce ranar idi. Kuma in aka zo idi aka yi sallah, ana son a canza hanya ta komawa ba wadda aka biyo ba, kuma babu laihi zuwa gaishe-gaishe ga 'yan uwa da sauransu. To sai abin da ya shahi karatun da muka yi. Karatun da muka yi mafi yawan surori mun karanta surorin Makka waɗanda suna bayani akan tauhidi da abin da ya shahi manzanci da al'amuran alkiyama. Wannan shine tauhidi wanda Shehu Usman ke koyarwa, yana cewa ilahiyatu wa nabawiyat wa sam'iyat. Kuma shi at-tauhidi wanda magabata suka koyar, wato su abubuwan da idan mutum ya yi musunsu to ya hita musulunci. Duk abin da ya musun kaɗaituwa Allah, duk wanda ya musun manzanci na annabawa, duk wanda ya musun al'amuran alkiyama ya hita musulunci. To wannan shi at-tauhidi yana da kyau mu kula da shi. A game da abubuwa na yau da kullun, abin da muka yi kira bara na 'yan gudun hijira hayo yana nan. Kuma akwai ban tausayi ga al'amuransu, ba wai na Sakkwato kawai ba, duk inda waɗannan matsala take ta kashe-kashen garuruwa, Sakkwato, Zamfara, Katsina, Kaduna, Naija, ina Suna nan tagayyari 'yan gudun hijira. To har wa yau dai muna nanata roƙo, waɗannan mutane suna buƙatar a kula da abin da ya shahi lahiyarsu da kuma iliminsu na addini da na duniya, wanda in ba a yi wannan ba, to su ma matsalolin nan wanda muke fama da su ba za su ƙare ba, ba za su ƙare ba. Saboda haka yana da kyau a sansaninsu inda suke a buɗe wuraren koyarwa, a rinƙa karantar da su addini da ilimin zamani, a kula da lahiyarsu. Wannan shi zai sa su tashi su san an san da su, kuma an san da rayuwarsu, su kuma su san mutane suke, kuma su san yadda ba za su afka ma mutane ba, su san matsayin mutane da irin darajar da Allah ya bayar. Wannan yana da kyau lalle lalle a kula da haka. Muna fatan kuma a kula da ita matsalar ta tsaron gaba ɗaya, wanda in Allah ya ƙaddara mutanen nan su samu komawa garuruwansu da wuraren da suke cikin ƙasashensu inda sun ka hina tsuwa, su samu rayuwa wadda take kyakkyawa. Akwai matsalar almajirai waɗannan masu bara, ina nihi waɗanda almajiran kwarbo. Shi ilimin almajirci abu ne tabbatacce, ba wai a sananne na magabatanmu sun yi shi, amma dai matsalar bara, to yanzu in aka lura da ita, ana kawo yara ƙanana waɗansu ko tsarki ba su iya yi makawunansu, suna ta yawace yawace. To muna nasiha farko ga uwaye, don wannan ya nuna kamar ba su damu da rayuwar 'ya'yan nan nasu ba. Yaro kamin a turo shi a san ya san ciwon kansa, yana iya boli da bayan gida, ko miye, yana iya gudanar da al'amura da kansa. Sannan kuma su malaman masu karɓar almajiran, muna nasiha gare su su san suwa suke karɓa. A misali, a jiya na ga wani yaro cikin wata halayya ta rashin lahiya. Wannan kamata ya yi uban nan da zai abin ga ko dai ya kawo kuɗi na cewa in rashin lahiya ta kama ga yadda za a yi ma ɗana magani, malamin na kamin ya amshe shi, ko kuma ya zama malamin na yana iya kula da yara in ba su da lahiya, yana iya ɗaukar su zuwa asibiti da wurare inda ya kamata a samu lahiyar yaro. Haka kuma yana da kyau kamar ga ita hukuma irin ƙarƙashin kamar nan Sokoto Arabic Board, ya zama ana zuwa makarantun nan na ana rijistar su, kuma a tantance irin yadda suka iya ɗauka almajiran da suka iya ɗauka, ko da daga wuraren kwana da sauransu. Duk wannan yana da kyau kamin ƙila ma a iya ɗaukar nauyin karatunsu gaba ɗaya, tunda su ma al'umma ne daga cikin al'umma, kuma suna da haƙƙi a cikin abin da akwai na ƙasa, suna da haƙƙi abin da akwai na jihohi, a kula da su. Abu na uku shine muna ganin cikin abubuwan da ke gudana, malamai wajejen tafsirai da wuraren karantarwa ana ta jihar juna. Wannan bai kai mu ko ina. Abin da ake so malami ya karantar da addinin Allah, ba wai ya jira wane ya faɗi kaza ya yi mai raddi ba, shi ko wancan shi ya raddi. Wannan shi a abin da ake ciki, wannan ba zai kai mu ko ina ba, kuma ba abu ne wanda yake mai kyau ba. Saboda haka ina yi ma ƴan uwanmu almajirai nasiha. Akwai mutane da har yanzu ba su iya alwala ba, akwai mutanen da ba su iya sallah ba, akwai mutanen da ba su san mi hukunce hukuncen azumi, hukunce hukuncen zakka ba. A mai da hankali ga karantar da mutane addinin Allah cikin littattafan nan da muke da su, Ahalari, Ishimawi, Iziya, Risala, da ɗayan haka har da littattafai na hadisi, a karantar da mutane addini su san bi'a addini, ba wannan malami ya jehi wancan, wancan ya jehi wancan ba. Wannan bai kai mu ko ina. A ƙarshe ga wannan, ina kira da mu riƙo da hanyar da Shehu Usmanu ya kawo mu cikin wannan ƙasa. Ko a bara na ambata, ba mu da wani abu da za mu yi tinƙaho da shi a wannan ƙasa kamar Shehu Usman ibn Fudi da almajiransa. Ba don su ba, da yanzu ba mu san inda muke ba. Abubuwan da sun kai na addini cikin bazar su ce muke muna biyan wannan sawu ɗin, kuma shi yasa muka samu wannan. Kuma duk inda ka zo, na sha ambata wannan, in mutum misali ya tashi daga nan ya je Ashar ya yi karatu, Ai asar ba jahili ta karɓe shi ba sai da yana da sani. Sanin nan ina ya samo shi? Ƙasarsu ya samo shi. In ya je jami'ar islamiyya ta Madina, ai ba jahili sun ka karɓa ba, mai ilimi sun ka karɓa. Ina ya samo wannan ilimi? Ƙasarsu ya samo shi. To aikin nan da su Shehu Usmanu sun kai, an ka tau har ga jikokinsu su Sardauna nan da sun ka kakkafa mana irin makarantar Shehu Gumi ɗin nan, irin Sultan Abubakar, irin SAC ta Kano, duk shi yasa an ka samu ire-iren waɗannan. To saboda haka wajibi na mu yi musu addu'a kyakkyawa, mu gode masu, kuma mu yi yabo gare su da Allah ya saka musu da alhairi. Ga wannan tafsiri muna godiya ga kwamitin makaranta nan da jagorancin Hamza Isa Gwadaba, wanda yake suna faɗi tashi kowace shekara ga ganin cewa an gudanar da wannan tafsiri irin yadda ya kamata. Allah ya saka musu da alhairi. Muna godiya ga duk waɗansu da sun ka taimaka ma wannan makaranta ta kowace irin hanya, da Allah ya saka musu da alhairi. Muna godiya ga duk waɗanda sun ka taimaka wajen watsa tafsiri ɗin nan da aka yi ta kowace irin hanya, Allah ya saka musu da alhairi. Waɗanda annan cikin makaranta suna kula da tafsiri tun daga na'urori da shimfiɗa da mai jan baƙi da mai tambayoyi da mai addu'a da mai fassara ma kurame da duk wani wanda ya taimaka ta kowace irin hanya, Allah ya saka musu da alhairi. 'Yan jarida masu ɗaukar wannan ga hoto da kuma rediyo da 'yan agaji da sauran duk wanda ya taimaka, Allah ya saka da alhairi. Muna godiya ga Allah da shi maimaita muna, Allah shi maimaita muna. Waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Allah shi gafarta musu, Allah shi masu rahama. Allah kuma muna roƙo ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da mu lafiya, ya amintar da mu. Wassalamu alaikum, kullu amin wa antum bi khairin insha Allah. To addu'a dai ai an sha yin ta a koyaushe, yana wasu ci da cewa mu taƙaita addu'a an yi ta in aka karanta Fatiha ta ƙunshi komi, kuma an ce kowa ya ƙudurta niyyarsa da buƙatarsa lokacin karanta Fatiha, Allah zai biya masa da buƙata. Saboda haka mu karanta Fatiha gaba ɗaya, Allah shi biya mana buƙatocin mu na alhairi, shi zaunar da mu lafiya, ya amintar da mu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.